Ala rasulillah. A wannan masallaci, kamar da kuke gani, yan uwa alhazai, shine Masjidul Qiblatayn. Duk da baya daga cikin masallatan da ya tabbata cewa a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun lada idan an ziyarce shi, amma guri ne na tarihi. Tarihinsa kuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo nan gurin ziyarar wata mata daga cikin sahabbansa, ana ce mata wa Ummu Bashir ko Ummu Bashar. Lokacin da ya zo mata ziyara, ya yi sallah azhar a gurin ta raka'a biyu, sai Allah ya saukar da umarnin a juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Baitul Haram. Qad nara taqallubu wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Da haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu, raka'a biyun yayi ta yana kallon Baitul Maqdis, raka'a biyu kuma sai yi ta yana kallon Ka'aba. Tun daga nan sai mutane suka sa masallacin Masjidil Qiblataini, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi yayi sallah raka'a biyu yana kallon Ka'aba, raka'a biyu kuma raka'a biyu yana kallon Baitul Maqdis, raka'a biyu yana kallon Ka'aba. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladan wannan aiki ya kuma saka mana a mizani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.